Danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora sababbi za su same ku a kan kari daga Muryar Arewa TV. Tirƙashi, babban al'amari kenan. Har kullum cikin amincewar Allah, Allah yakan jarabci bayansa da abubuwa da yawa yayin da suka bijire suka saba masa. Wannan wata cuta ce da ake kira ƙyandir ko kuma suke kiranta da ƙandas, su kuma suke ce mata cuta mai karya gaɓoɓi da jijiyoyin jiki. Cutar nan sabuwar cuta ce da ta ɓulla a ƙasashen Turawa. Amma abun da zai baku mamaki shine ita wannan cutar ba ta kama kowa sai mai luɗu da kuma mata masu maɗigo. Wannan babban al'amarin ya zama abun da yake ɗaukan hankali a daidai wannan lokacin, a kuma abun mamaki kuma yayin da Allah ya haramta maɗigo, ya haramta luɗu, amma mutane shine abun da yake ɗaukan hankalinsu, musamman Yahudawa da Nasara. Har ya zama da gashi nan a cikin ƙasashen Musulmai ana koyi da wannan mummunan ta'annati. To mafi yawancin lokuta Allah yakan bar bayinsa ne su yi abin da suka ga dama. In ya ga dama sai ya jarabce su da wani abu. To wannan cuta dai idan ta kama mutum, to babu kuma wani labarin maganinta a daidai wannan lokacin. Kamar yadda kuka kalla, wannan shine alamanta da take fara bayyanarwa a jikin wanda ta kama. To ko kusa ko alama dai an sani cewar Allah bai taɓa dirkake wasu mutane don sun yi zina ba, amma akan Luɗu, mutane Annabi Luɗu, Allah ya dirkake su, ya ɗaga ƙasa ya kifa su saboda luɗu da suke yi, wanda yanzu ya zama hada maɗigo ake haɗawa. Duk da cewar abun guda ɗaya ne, maza su ne maza, mata su ne mata, sunansa ɗaya, laifin ɗaya ne a wurin Ubangiji. To wannan dai babban ƙalubale ne, har ma wadda ba sa luɗun mu shiga taitayin mu gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana, ya sa mu ya ƙara kiyaye mu, masu yi kuma Allah ya sa su gane su daina.